Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari. Kafin ƙarfe 2 duk wani simple stock an tanadar mana shi a site ɗin da muke zaune a cikin gidan Abba. So biyu ina zuwa site ɗin Hajiya Mama don mu gaida ita, amma gurin yana a kulle. Sai da Mariya ta gama gyara mana ko ina sannan muka kwasa muka koma site ɗin da Hajiya tsohuwa take ciki. Mariya da 'yan matan suka yi mana abincin da za mu ci, sai bayan sun kammala komai ne suka zuba wa kowa inda ya kama. Falon Hajiya tsohuwa mun baje muka fara cin abincin mu hankali kwance, hakan ba ƙaramin daɗi ya mun ba dan dama duka tsorace nake da Hajiya Mama. Dan kada ta bar mu da yunwa gashi tare da su gwaggo mu je ba mu kaɗai ba ne. Duk sun san halin irin wasu matan a gurin kishi. Bayan mun gama cin abincin mu muka zauna falon Hajiya tsohuwa zaman hira. Sai a lokacin Umma Banan ta farka daga barci tana ta tsala ihu. Ruwa mai ɗan ɗumi na sa Mariya ta ɗan zubo min a kwaf ina bata tana sha. Ihun da take yi sa gwaggo ce min kada in koya wa yaran fitina ma. Yaron da baya kuka idan aka ƙyale shi yana kuka har zuwa wani lokaci zai koyi kukan banza daga wannan lokacin. Har uwa ta rasa gane kan yaro saboda yawan kukan da yaro zai dinga yi. Hajiya tsohuwa da ke gefe guda tana jin abin da gwaggo ke faɗa ta ce min, dan Allah Fatima ki kula da waɗannan yaran kin ji, kin ga ubansu abin tausayi ne a duniya saboda shi shi kaɗai ya tashi ba tare da sanin daɗin ƴan uwa ba. Ta nuna ƙofar side ɗin Hajiya Mama ta ce kin ganta can ba ta da halin kirki ko ɗaya tun da ƙuruciyarta har yanzu da girma ya kama ta mugun hali ne tattare a zuciyarta. Hassada da baƙin ciki shi ke cin rayuwarta akan wannan yaro. Gashi yaran nata da ta nuna wa so kamar ta mutu duk ba nagari daga cikinsu. Tun ban san ko wace ce Alhaji Ƙarami ya aura ba nake farin ciki da jin cewa wannan karan 'yar mutunci ce ya aura kuma 'yar yarinya Kamila. Na yi farin ciki ƙwarai da jin hakan daga bakin Bashir saboda duk matan shi na farko sai nake ganin kamar daga sharrin Hajiya ne yake samun su dan babu wacce ta dace da shi daga cikinsu. Kawai sai labari na ji cewa wai ai matar Ahmadu ta haihu. Ba ƙaramin farin ciki ne ba da jin wannan labarin gaskiya. Tana nuna min yaran da hannu ta ce wa'annan yaran da Allah ya baku kawai sun ishe ku abin tunƙaho a duniya. Kwana nawa ne in Ubangijin Allah ya raya maka su za su girma. Kin ga daga wannan lokacin shi kanshi duk wani ƙwaƙwar da yake wa ‘'yan uwan shi don su shirya da shi zai ragu ya dawo ga nashi iyalan. Zuri'ar Amina ba zuri'ar arziki ba ce wallahi. Tun farko ban so auren yaron nan da ita ba, fin ƙarfina ne kawai aka yi da kuma rabon iyali a tsakaninsu. Don haka ki zama mai haƙuri da mijinki, ki ba wa yaranku tarbiyya na gari ta yadda za su zamo abin alfahari a cikin duniya baki ɗaya. Shi kanshi mai gidan naki yana buƙatar kulawarki sosai, don zan iya ce miki duk halayyar shi ɗaya da mahaifin shi. Amma kin ga shi mahaifin nashi rashin samun mace ta gari wacce za ta dinga ƙara mishi ƙarfin gwiwa wajen ƙara haɓaka rayuwarsa. Bai sa'a da hakan ba. Gabaki ɗaya ita burinta shine ta mallake komai nasa ita kaɗai sai iyalanta. Shi ne yasa kike ganin tana mugun baƙin ciki da mijinki. Dan ita a ganinta ba a yi wa yaranta ‘yan uba. Wannan son kan nata yasa har ta cuci kanta da kanta da yaranta suka lalace. Ta girgiza kanta ta ce Allah ya shirya wa'annan yaran. Kamar yaron nan mai mutunci da sanin ciwon kanshi a ce yaran shi sun shigo wannan garin da kitso a kansu. Ta ce fafur Amina ta hana a kai Ahmadu karatu ƙasar Turawa saboda hassada wai zai je inda yaranta suka tafi. Sai ga shi ashe alheri ke kiran shi ƙasa mai tsarki. Dan zuwan nashi yanzu ya zama duk wani ɗan uwanmu alkhairi. Dan kin ga kusan duk ƴan uwa ya musu sanadin samun wani madogara. Wannan hassadar da Amina yanzu haka sai ƙara ruruwa yake yi a kan shi. Ganin cewa duk yaranta ba wanda ya kama kafarsa. Kwanaki har da sharri ta haɗa wai a je an je an yi bincike yana sai da haramtattun kaya a ƙasar Saudiya. Salati su gwaggo suka sa don jin abin da Hajiya ta ce ƙwarai da gaske sai daga baya ne asirin ta ya tonu gurin ɗan ƙaramin ɗanta. Ya yi mata fallasa sosai a gaban mutane saboda ta ƙi yarda ya auri Baturiya. Ran shi ya ɓaci ya mata tas. Ta yi ɗan murmushin tsofaffi ta ce ki kula da kyau da duk wani abin da Amina za ta yi muku ke da yaranki don sharrin ta yawa gare shi. Ni ma kin gani nan to zamana duk ya kai mata ko ina a wurin nan. Ni kaina zaman dole ne nake yi a nan don can ƙauyen mu ya fi min nan sosai. Ta ce ɗazun da mijinki ya shigo gaida ni sai da na mai ƙorafi akan ya bar ni in koma ɗakina. Ko da ma mutuwa zan yi in mutu a ɗakina.
Jin dogon jawabin Hajiya Tsohuwa akan mama ya sa duk jikina ya ƙara mutuwa, sai tausayin Sharif ya mamaye min zuciyata a lokaci guda. Na ce Allah sarki, ashe shi yasa yake ta damuwa akan su mama da yaranta, wato shi ne yake son su, su ba sa ƙaunar shi sam. In kuwa haka ne dole in ƙara jawo mijina a jiki don in kawar mai da damuwar da yake ciki. Washe gari gidan Anty Falmata muka je ni baki ɗayan mu har da Hajiya Tsohuwa, tun a mota ta sa Sharif a gaba akan sai ya mai da ita gida kafin ya wuce. Anty Falmata ta yi min wani irin haɗaɗɗen miya na daban, ta ce min wai shi suke wa masu jego kafin su yi 40. Kaza ce aka dafa ta ci kayan haɗi da kayan ƙamshi, sai sauran sake-sake da aka dafa su tare da ruwan rubutu. Ta ce min kowanne na samu na ci kawai kafin in yi 40 ya wadatar, amma in son samu ne sau uku ya kamata in ci kafin in yi 40. Jin hakan ya sa na ɗan faƙi idon su Gwaggo, na ce mata ta yi ƙoƙarin dafa min sauran kafin mu tafi. Ta yi ‘yar dariya ta ce ai zan dafa miki Fatima, yadda kika nuna kina ƙaunata kuma kina ƙaunar ɗan uwana, ai dole ne ni ma in so ki fiye da tsammanin ki. Sha kuruminki, ai kafin ku bar nan zan sa a yi miki komai da ya kamata a yi wa mace mai haihuwar farko kamar yadda muke yi a nan ƙasar. Na yi mata godiya sosai don jin wannan karamcin nata, ashe Gwaggo ta ji, ta ce ke ki sha kuruminki. Mugun ai in dai kayan haɗi ne gida kika zo, ni da kaina zan haɗa miki wallahi ba sai kin nemi, sai kin mun godiya. Duk muka sa dariya a cikin lokaci guda an mata ta ce ai ki kwantar da hankalinki Fatima, duk abin da zan yi wa ƙanwata ta ciki guda insha Allah zan miki kema. Saboda na ga kishiyoyinki duk 'yan bariki ne. Ni tausayawa Ahmad ma nake, har ina mamakin ko ina ya gangamo da ire-irensa haka. Dan kin ga shi mutum ne salihi wanda baya magana. Ƙarar kiran wayana ne ya katse mana hirar. Lambar Sharif ne na gani a wayar. Na kai wayar a kunne na daidai lokacin da yake sallama a cikin nutsuwa da tausasa murya. Ni ma dai tausasa muryar ne na amsa mai, ya ce min yana fatan ba matsala dai ko? In har da matsala ya zo ya kwashe mu zuwa gida. Cikin sauri na ce mai ba komai, ga mu nan muna ta hira har su Gwaggo. Sai na je ‘yar ajiyar zuciya alamar ya ji daɗin jin duk sun saki jiki da ‘yan uwan shi. Sai kuma ya ce min zai zo zuwa 4 ya tafi da mu mu gaida mahaifin Bashir. Dan yana ganin gobe za mu wuce gurin su Ummi dan zai koma Saudiya very soon insha Allah. Gaba na yi matuƙar faɗuwa da jin cewa za mu koma Saudiya tun yanzu. Dan dai gaskiya ni na fi son in zauna a nan Najeriya abina. Duk da bai ambaci cewa da ni zai tafi ba, na san cewa mawuyacin abu ne ya bar ni a nan. Shirin da ya ji na yi ya sa shi cewa hello, na amsa da na'am. Ya ce ina fatan kin fahimce ni aiko, na ce mai i kawai, ya ce min okay, take care. Da hankalinsu yana a gurina don ganin cikin ɗan lokaci kaɗan na canza fuskata, Anti Falmata ce mai tambayar ko me ke faruwa. Ban ɓoye mata ba, na faɗa mata cewa wai gobe za mu tafi. Kuma sun za mu koma Saudiya gabaki ɗaya, kuma ni gaskiya ba na son komawa can wallahi. Ta ce cikin sauri kada ki fara ki ce ba za ki koma ba Fatima, ki tuna cewa ba ke kaɗai ba ce fa matar shi. Idan har ba ki je ba sai wata ta tafi. Na ɗan turo baki na ce su tafi mana. Gwaggo da ke jin mu ta fara zancen. Ta ce ke ba na son wannan hali. Wasu na son a tafi da su, ke ko wai son zama kike yi? In kin zauna zaman me za ki yi ke ɗaya a nan ɗin? Shiru ne ina jin maganar Gwaggo da Anti Falmata sai jikina ya sanyi da nasihar tasu. Dan ba yadda na iya dole in bi mijina in koma Saudiya kenan. Wasu hawaye suka ɗan sulalo min na tuna cewa ko Hajiya mai sharwali da ta kai ni Saudiya ta dawo Najeriya abinta. Da duk wasu waɗanda muka je tare a lokacin. Ni kaɗai kawai Allah ya zama na a can kenan. Cikin dabara na goge hawaye a hankali, a sai Anti Falmata ta kula da ni, a cikin dabara ta ja ni har zuwa cikin bedroom ɗinta. Ta ce min Fatima, me kike wa kuka akan komawarki Saudiya ne? Akan komawarki Saudiya ne ko? Ido ta ƙura min tana jiran amsa ta, ganin da ta ban da alamar ba ta amsa ya sa ta ci gaba da maganarta. Ta ce Fatima, ki gode wa Allah da ya baki Ahmad a matsayin mijin aure. Yau kuma ga har da zuri'a a tsakaninku. Sam kada ki ɗauke ni a matsayin ‘yar uwar mijinki. Kin san wasu dangin mijin suna zama ma mutum abokan gaba da zarar sun ga ɗan uwan nasu yana son su sosai. Ni tun ban ganki ba na jikin min kawai dan gurin Bashir nake jin labarin ki, wanda shi ma ina ganin a gurin Ahmad yake ɗan samun labarin ki. Na yi maza na ɗan ɗago kai ina mamakin maganar ta, ta ɗaga min kai ta ce ƙwarai da gaske haka ne. Ko kina ganin baki sai magana ki a gefe ba ne? Ta ce har in kina shakku ki daina.
Dan ni ganau ce ba jiyau ba, dan a gabana yake faɗa wa Abba da Hajiya tsohuwa irin halayyarki da abin da ya sa har ya aure ki. Na haka ki shirya kawai duk lokacin da ya buƙaci ku koma ki bi shi kawai ba tare da nuna ɓacin ranki ba. Shin idan kin tsaya a nan ɗin me za ki tsinta a mijin a nan ɗin idan har kin tsaya? Ɗaga kai ne ina mamakin ta, ko dai din bata san ko shekara nawa ne a can ba tare da iyayena ba. Sai na ji amsar kuma a bakinta tana cewa kina ‘yar ƙarama ma kin yi zama ba tare da iyayenki ba, balle yanzu da kike da aure a kanki. Kenan ta san ko ni wace tun farko? Wasu hawaye na ji sun sulalo min a fuskata. Dafa ni ta yi a kafaɗa ta ce ki zama mai jajircewa a koda yaushe don ki lashe duk wani lambar yabo daga mijinki. Ki zama mai mallake mijinki ko ya miki adalci a cikinku, duk da na san yana kwatantawa saboda shi haka ya tashi mutum mai tsoron Allah. Ki yi ƙoƙari ki tarbiyyantar da 'ya'yanki cikin hikima da dabara. Ki hane su ga duk wani abin da zai kai su ga koyon lalacewa. Hakan ba zai kai ga samun nasararki ba sai kina kusa da mijinki uban yaranki. Da haka kada ki ƙara ɓata ranki ga wannan tafiyar. Ki je ki zama mai yi na yi bari na bari kamar yadda aka san ki. Daga haka bata ƙara ce min komai ba sai shirin da ya biyo baya. Ido kawai ta zuba min sai can na ɗan yi ajiyar zuciya na nisa na ɗago kai na kalle ta na ce cikin siririyar muryata, "Na gode ƙwarai anti, kuma zan yi ƙoƙari in koyi da duk abin da kika ce." Kafin mu fito falo na ma anti Falmata godiya sosai a cikin zuciyata kuma ina mai gode ma Allah da ya haɗa ni da ita. 4 daidai Sharif ya iso inda suka kwashe mu zuwa gidan su Bashir. An mana taro na arziki sosai an kuma nuna mana so da ƙauna na gaskiya. Ba mu wani daɗe ba saboda dare ya yi muka yi sallama da su muka dawo gidan Abba. Washe gari Hajiya tsohuwa muka ɗunguma zuwa garinsu can wani local government ne. Ummu ta tare mu cikin jin daɗi da kuma murna ganin 'yan jikokinta duk tana ƙoƙarin ɓoyewa. Ni kan sai in ce gida na zo, dan gidan wan mahaifina ne na zo. Aiko zuwa dare nan da nan 'yan uwan su Sheshi da ke zaune a gari aka dinga shigowa ganina ni da Mariya. Duk wanda ya gani sai a ce wai lalle mun mafi ɗiyan shi kama da shi. Hajiya tsohuwa ta sa fitina akan dole gidanta za mu sauka, don haka kwana guda kawai ne a gidan Shehi. Na koma gidan Hajiya. Duk da Sharif ya faɗa mana mun fasa yin kwanakin da muka yi niyyar yi a nan da farko saboda wasu dalilai da suka taso daga gurin aikinsu. Gyaran jiki sosai aka yi min da kuma kitso irin nasu na 'yan Maiduguri. Ga jikin jego da ke samun kyakkyawan kula ga kuma adon da aka yarfa min a jikina. Haba, ai sai kawai na koma kamar wata baƙar balarabiya. Tunda na zo ba mu keɓe da Sharif ba sai yau muka haɗe a ɗakin Hajiya tsohuwa. Ina zaune ina bawa Abba Zanna nono ya shigo. Tun daga ƙofar ɗakin idon shi yake a kaina duk daga mutane a ɗakin yau Sharif bai ji kunyar kowa ba. Kallo guda ne mai na ga irin kallon da yake min sai daga bana ya faɗi sai kuma ya bani tausayi. Dan a gaskiya yana da haƙuri sosai. Namiji lafiyayye kamar Sharif mai mata uku ya zauna kwana da kwanaki haka nan. Cikin murya kamar ta mai kasala yake min magana ya ce, "Fatima, maganar su gwaggo ne daman na zo da shi. Saboda gobe da mun koma ranar Juma'a da asuba za mu bar ƙasar nan. Duk da na so in daure amma sai na kasa." Na ɗauko da sauri na kalle shi murmushi ya min kawai ya ci gaba da zancen shi da haka ko can tare da su za mu tafi tunda mai gari da kawo sun ce sai kun yi 40 kamar yadda al'adar Hausawa take. Don haka ne ma tun muna Maiduguri na bugawa mai gari na shaida mai cewa ya yi haƙuri da su za mu tafi gabaki ɗaya. Wani irin murna na ji ya saukar min a zuciyata wanda ban ko iya lissafawa ba. Ya ce saboda a gaskiya na ji daɗin zuwansu tare da mu sosai saboda irin kulawa da suke baku a kai da kai. A zuciyata ko cewa ne ai ni na fi ka jin daɗin hakan dan ni zama da su ji nake yi kamar da innata nake zaune saboda Gwaggo ta canza sosai sai ka ce ba ita ce mai hantara ta ba da ake zaton cikin shege ne da ni. San ban ga laifinsu ba dan so na yasa suka yi min hakan, yanzu ko da suka gane gaskiya sun fi kowa farin ciki. Muryar shi na je yana cewa ina fatan zaki musu gamsasshen bayani ko? Godiya na fara mai sai kawai na ga ya ɗaga min hannu alamar baya so. Ina jin lokacin da Sharif ke shaidawa Ummi zancen auren Amal ya ce ba zai daɗe zai dawo ba don a yi bikin ta koma can. Na ji daɗin jin hakan don ko ba komai zan samu ‘yar uwata a kusa da ni. Da haka na fara mata shirin cewa duk tafiyar mu guda ni da ita tunda zaman ƙasar mu ya gagare mu. Mun yi sallama da ‘yan uwa cikin wani yanayi kamar kada mu tafi. Dan ɗan saboda sabo da muka yi da jama'a.
Gwaggo da mama matar mai gari jin labarin tafiyarsu suka yi kamar almara don ba su taɓa zaton hakan ba. Sai ga cikin ikon Allah tafiyar ya zo musu a cikin sauƙi. Mariya ko ina ga tafi kowa murna don ina faɗa mata ta wani ihu ta ƙanƙame ni saboda farin ciki. Da kanta ta je ta wa Sharif godiya kamar yadda ya ce hakan ne ya faru. Dan da asuba muka bar Abuja zuwa Saudiya, inda muka sauka ta Jidda, don haka maka direct muka nufa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.